Ƙasar Iran ta yi Allah wadai da wasu hotuna da jakadan ƙasar Australia a Iran ya wallafa a shafinsa na Instagram. Hotunan da suke nuna goyon bayan bikin auren jinsi wanda ake gabatarwa a ƙasar Australia a duk Juma'ar ƙarshen August a kowace shekara, wanda suke mata take da Wear It Purple Day, wato bikin sanya kaya purple domin nuna goyon bayan auren jinsi. A cikin hoton an ga jakadan na Australia tare da wasu mutum biyu, namiji da mace, ɗauke da farantin da yake ɗauke da biredin da ake gabatarwa a ranar bikin auren jinsi wanda ake gabatarwa a duk ranar Juma'ar ƙarshen watan August a kowace shekara. Dukansu an gansu suna murmushi, murmushi irin wanda musulmai suke yi ko kiristoci a ranar bikin idin su. Ƙasar Iran ta fusata da waɗannan hotuna, inda ta alakanta abin da ya da cin zarafin ƙasar Iran, kasancewar luwaɗi a ƙasar ta haramun ne, ƙasa ce ta addinin musulunci, gami da gayyatar sa ya zo ya amsa tambayoyi game da wannan fasadi da ya yaɗa a cikin ƙasar ta. Sai dai Australia ta nuna damuwa game da matakin da Iran ta ɗauka, ta kuma alakanta hakan da take haƙƙin ɗan adam.